Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kiran rabo, kashi na 8. Shiru ne yawa, hakan ya saka ta kalle shi ta ce, "Umar." Ya ɗago manyan idanunsa ya kalle ta, sai ta langwabar da kai ta ce, "Dan Allah ka daina buɗe idanunka akan fuskan mutane. Wannan idanu naka sai ya firgita mutum cikin dare." Bai yi magana ba ta ce, "Zan faɗa maka wata magana, amma kar ranka ya ɓaci dan Allah." "To," ya amsa a taƙaice kafin ta ce, "Ɗazu kawu ya kira ni, magana Abdulhamid ce. Ya samu kawu ɗazu da yamma. Shi kuma ya ce ya bashi lokaci za su ɗan yi bincike a kansa." Ta ɗauka da ta kira sunan kawuransa zai ɓaci kamar kullum, amma sai ta ga ya yi murmushi mai ƙayatarwa da daɗin kallo. Murmushi yana yi masa kyau matuƙa, yana fitowa da asalin kyawunsa da kwarjininsa. Ya ce, "Allah ya tabbatar da alkhairi." Sai ta ji daɗi sosai a ranta, har hakan ya bayyana a fuskarta. Ta ce, "Amin habiban mama, yaushe za ka nemo taka matar? Kagan Allah ya aure na da shi sai ya haɗa gaba ɗaya ko?" Kallon ta ya tara ɗaga yalwataccen gashin gidansa ya ce, "Tare muka zo duniyar da za mu yi aure tare?" "Ba tare muka zo ba, amma zan so mu yi aure tare. Ke kika fara zuwa duniya, ke za ki fara aure." "Ai abin ba daga nan yake ba. Yara nawa aka haifa a bayana, duk sun yi aure har yaran sun girma. Su daban, Umar daban," ya faɗa yana kallanta. Didi ta ce, "To na ji, amma ya kamata dai kai ma ka fara neman mata aure. Kaga in ne aure gidan nan ba zai yi maka daɗi ba. Waye zai maka girki ka ci da sauransu?" Umar ya ce, "Kin san dai na iya girki ko?" "Na sani, amma yadda baka zaman nan, zaka so a ce kana dawowa abinci zaka ci ba sai ka dafa ba." "Ni wannan bai dame ni ba. Ki yi auren da ya kawai yafi komai a yanzu." Ta yi murmushi cikin tsokana ta ce, "Faɗa min wace ce budurwarka? Baka ɓoye min komai, amma baka taɓa faɗa min wacce kake so ba." Murmushi ya saki mai sauti yana kallon ta ya ce, "Ni aka ce miki ina da budurwa?" Didi ta harare shi ta ce, "San dalilan saurayi mai kyau da kyan zati kamar kanina? Ai ba zai rasa budurwa ba. Ina jin ka, ya sunanta?" "Aisha," ya faɗa cikin gatsi yana kallon ta da murmushi. Dariya ta jin sunan da ya faɗa, ta ce, "Ka ce takwara ta ce ma. Yaushe za ta zo na ganta?" Bai ce komai ba, kuma bai daina murmushin ba. Ta ce, "Wai, zan so na ga wace mace Umar zai so. Zan so na ga lokacin da Umar zai fara soyayya. Allah ka bani aron rai da lafiyar da zan ga Umar na matuƙar son mace bayan didinsa. Wace kalar mace kake so? Fara ko baka?" Kallon ta yake yi cikin mamaki ganin yadda ta saka shi a gaba tana yi masa wannan tambayoyin, kamar wanda ya ce mata neman aure yake yi. Murmushi ya ce, "Ni wai na ce miki aure zan yi ne? Ko baka ce ba na san za ka yi. To ba yanzu ba." Ta yi murmushi tana kallon sa, ganin shi ma murmushin yake yi. Ta ce, "Allah ya kai mu lokacin. Allah ya kawo macen da za ta gyara min kai, ka hau kan hanya mai kyau, ka saukar ga wacce kake kai." Shi ne abin da ya furta kawai, amma murmushi yake yi. Sai kuma dai ajiyar zuciya alamun akwai abin da ta tuna, amma bata ce komai ba. Ganin yanayin ta ya canja, sai ya so ya kawar da damuwar ta ya ce, "Aiki ke ganin matar da zan aura, sai na baki mamaki." Jin abin da ya ce sai fara'arta ta dawo, ta ce, "Allah ya nuna min lokacin. Allah ya sa ba za a samu matsala a aurenka ba. Allah ya sa kar ka nemi wacce za a ce tafi ƙarfinka." Ga mamakin ta sai ta ga ya dariya kaɗan ya ce, "Har akwai macen da tafi ƙarfin namiji ne a duniya?" Didi ta ce, "Sosai ma kuwa. Akwai inda kai ba za ka je ka ce ma a baka aurenta ba, saboda matsayin ku ba ɗaya ba." Ya girgiza kai ya ce, "Ni kan ban ga macen da za a ce tafi ƙarfi na ba, sai dai in ba na son ta." Kallon sa take yi jin da gaske yake yi, ta ce, "Kai dai Umar ai shiru kawai. Amma akwai matan da sun fi ƙarfin ka nesa ba kusa ba. Tazarar ku kamar tazarar sama da ƙasa ce. Kyawun da kake da shi ba komai ba ne." Ta bai baki ya kawai bai ce komai ba. Amma shi kan a wajensa bai ga macen da za a ce tafi ƙarfinsa ba, in dai yana son ta tana son sa, to ba tafi ƙarfinsa ba. A wannan lokacin, Laila tana ƙofar gidan Hajiya, hannunta har rawa yake yi wajen kiran lambar Salma. Tana ɗauka ta ce, "Salma, ya na ga ɗin gida a kulle?" Daga can ɓangaren Salma ta ce, "Wallahi mun fita mun je dubiya kuma ba mu taho ba." Laila ta ce, "Inna lillahi, na shiga uku. Salma, fitsari nake ji kamar na yi hauka, yanzu ina son shiga. Kin san ba kowa na sani a unguwan nan ba." Salma ta ce, "Wallahi ba mu taho ba. Ki shiga gidan Didi kawai." "Gidan Didi, gidan Didi kuma? Ni ce zan shiga gidan Didi? To ba larura ba ce? Ita kaɗai kika sani a unguwar, kawai ki daure ki shiga." Tsaba haushi Naila ta kashe wayar, ta fara zaga wajen saboda fitsarin da take ji kamar zai zubo. Haka kawai ta shiga gidan Didi, Umar ya ganta ya mata tsawon da za ta yi fitsarin a wando? Me ya kai ta shiga gidan Didi? Ai gwara ta yi fitsarin a wando ta san a wando ta yi. Rinza ido ta yi saboda yadda take a matsa sosai, kawai sai ta fara hawaye. Cikin matsuwa da rashin mafita, hango ƙofar gidan Didi take yi daga inda take. Kamar wacce aka bawa umarni, ba shiri ta kwasa a guje ta afka gidan. Kamar an cillata ta shiga falon da sallama. Idan ta bai faɗa kan kowa ba sai Umar da ya kalli ƙofar yana kallon wacce ta yi sallama.
Idanunta ne ya faɗa cikin nasa. Ga mamakin ta murmushi yake yi, kuma ganin ta bai sa ya daina ba, sai ma ɗauke kai da ya daga kallanta. Didi ganin ta kame a cikin ƙofa, sai ta miƙe ta ce, "Naila, lafiya na ganki a firgice haka?" Naila Alice ta ce, "Didi, fitsari nake ji." Didi ta ce, "Maza shiga ciki mana." Da sauri ta wuce ta shiga ɗakin Didi. Didi ta koma ta zauna tana kallon Umar da har lokacin fuskarsa a sake take, bai wani abu da zai tsorata Naila ba. Ita wannan yarinya kullum sai ta shigo ne? Jin abin da ya ce sai ta ce, "Eh mana, tana so na ne, ni ma ina son ta. Tana girmama ni, ni ma ina girmama ta." Kai ya girgiza kawai, yana tuna a gaban ta Didi ta dinga yi masa faɗa, har da cewa za ta mare shi. Sallaman Naila ya saka bai ce komai ba, ta fito falon kamar munafuka tana kallon Didi. Didi ta ce, "Ƙara so ki zauna." Zama ta ya tsorace ta kalli Didi ta ce, "Sace ne ba sa nan, ni kuma na je gidan ƙanwar Abi sai yanzu na dawo." Didi ta ce, "Ayya, to ki shige kicin ki zuba abinci ki ci." "Na ƙoshi," ta faɗa kanta yana ƙasa, don har lokacin yana zaune bai tashi ba. Didi ta kalli Umar da ba su yake kallo ba, ya dai hakimci ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana kaɗawa. Murmushi ta ce, "Yayanki Umar ya ci aurar da kika dafa yana ta santi." Naila ta dago tana kallon Didi, haka kawai gabanta yake faɗuwa. Babban abin mamaki, faɗuwar gaban da take ji ta bambanta da irin wacce take ji in ta gan shi. Naila dai bata ce komai ba. Didi ta yi murmushi ta kalli Umar da yake murmushi sosai, da alama akwai abin da yake bashi dariya a wayarsa. Didi ta ce, "Umar." Dago idanunsa ya kalle ta, suka sake haɗa ido da Naila. Ta yi saurin kawar da kai, jin faɗuwar gaban da take ji tana neman wuce tunaninta. Hasken idanunsa kawai take gani a idanunta. Tana mamaki dama idanunsa suna da haske haka ko kuma dan yawansa ba ɓace yake ba. Muryar Didi ta ji tana cewa, "Ita ce fa ta dafa aurar da ka gama ci." Bai ce komai ba, amma yana mamakin me yasa Didi take son saka shi a lamarin yarinyar nan ne. Dan tsabin neman waje irin na Didi wai yaya Umar. Shi kaf duniya babu wanda yake ce masa yaya. Wayarsa take ƙara, ganin mai kiran sai ya tashi ya fita daga falon. Didi ta bi shi da kallo, sannan ta kalli Naila da ita ma kallonsa take yi. Didi ta ce, "Yau kin yi mamakin mutumin naki ko?" Naila ta murmushi kawai, bata san me saka ta kasa furta komai ba. Ji take kamar an daure mata baki, harshen ta ya sarƙe ta kasa cewa komai. Didi ta ce, "Wallahi da zai gama yaban aureki. Wai kan na sake kaiwa inda ake yi na dinga yin irinta. Yau tsokanar sa nake ta yi shi ya saka yake ta murmushi." Naila ta ce, "Abin mamaki. Ban ɗauka yana dariya ba." Didi ta yi dariya ta ce, "Dariya har da ta ƙeta in dai Umar ne. Kawai ba shi da sauran sabo ne kwata-kwata, amma da za ku saba ke kan gida kin ga canji daga halayensa. Yana da hira sosai in ya so. Za ku zauna ku yi hira cikin raha da wasa da dariya. Inda za ku saba murmushinsa ba zai miki wahalar gani ba. Kafin a saba din ne ana jimawa." Naila ta girgiza kai kawai ta sake kallon inda ya tashi. Sai take ji a zuciyarta da ma ya dawo ta sake ganin yana murmushi. Shi ko Umar ganin kiran sanata ya saka shi ya fita ya ɗauka da sallama. Saka gaisa. Sanata kamar koyaushe ya ce, "Tiger, gobe Narma za ta sauka a Kano. Jirgin zai sauka bayan azahar insha Allah. Akwai wanda na bashi lambar ka, zai kira ka ya kai ka airport din. In ya nuna maka ita sai ya karɓi motar ku wuce. Zan tura maka address ɗin gidan da za ta sauka." Umar ya ce, "Allah ya kai mu. Amin Tiger. Please ka kai wasa da wannan lamarin. Ka kula da Narma. Kar ka bar wani wanda baka yarda da shi ba a kusa da ita. Akwai wanda ba sa son su ga Narma a Kano. Na san baka da wasa shi ya saka na zaɓe ka akan police. Insha Allah babu damuwa. Sai dai in an samu damuwa daga wajenta. Kar ka damu, zan ja mata kunne sosai. In ka ga abu ba daidai ba ka kira ni. Insha Allah." Ya sake amsawa a taƙaice kafin suka yi sallama. Ya kashe wayar. "Zan wuce," ya ji an faɗa daga bayansa. Muryar tana rawa sosai, alamun a tsorace take. Juyawa ya kalle ta, kanta yana ƙasa, jikinta na ‘yan rawa kamar wacce aka jona wa lantarki. Didi ya gano ta fito daga falo ta nufo inda Naila take tsaye. Bai ce komai ba kuma bai motsa ba sai da Didi ta zo wajen. Ta ce, "Umar, ka bata hanya mana." Magana yake son yayi amma ya fasa ya shiga ɗaki. Naila ta fita a guje. Didi tana dariya ta bi bayanta. Sai da ta ga ta shiga gidan Hajja sannan ta dawo. Tana shiga ta dinga yi wa Salma masifa akan me ta san za su fita bata faɗa mata ba. Salma ta ce, "Anti Bala'i, na kira ki ban samu ba. Kuma ba gashi kin shiga gidan su mai baki tsoro ba? Ke kin san halin da nake ciki da na dawo? Fitsari kamar ya kashe ni. Ba da zaɓin da ya wuce na shiga gidan." Salma ta yi dariya tana bin da kallo ta ce, "Ya ban ga fitsarin yana bin jikinki ba? Dan na san kamar ku dole ki fitsarin a wando." Naila ta ce, "Ke abin mamaki, yau bai min komai ba. Hasali ma da na shiga suna hira da Didi. Murmushi bawan Allah nan yake yi. Wai daman yana murmushi?" Salma ta ce, "Me zai hana yayi? Kawai ba kowa yake yi wa ba ne." Naila ta ce, "Na ga alama." Ta faɗa tana shiga ɗaki tana sake hango murmushinsa a idanunta. Washe gari har rana ta fito, Naila ta kasa mantawa da fuskar Umar yana murmushi.
Da ta rufe ido shi take gani. A lokacin da suka haɗa ido, hasken idanunsa ya shiga cikin nata idan. Gaba ɗaya ta kasa mantawa da abin da kwana. Ta yi ta yi ta manta, amma abin ya ci tara. Umar kuwa lokacin da direba ya kira shi, ko Didi bai sanarwa ba ya fita, ya same shi yana jiransa a mota. Ya shiga mota suka ɗauki hanyar airport. Mutum yana ta jan Umar da hira, shi ko ba amsa yake ba, ya yi shiru a bansa. A cikin airport suka ajiye motar, Umar ya fito ya jingina da motar, shi ma direban ya fito ya kamar yadda Umar ya yi. Kallon Umar ya ce, "Abokina, sai ka yi haƙuri da yarinyar nan, ba ta ji, tana da rawar kai sosai, sannan tana da gadara, duk abin da take so za a yi mata." Umar ya ɗago ido ya kalle shi. Mutumin ya ce, "Wallahi sai ka yi haƙuri, don ba ta da kunya ko kaɗan. Mulki take ji da shi da isa, hatta buɗe ƙofar mota za ta ce kai za ka yi mata. Ga tsawa da kyara kamar waɗanda ta haifa." Umar ya girgiza kai kawai. Mutumin ya sake cewa, "Ni ai na ji daɗi da aka ce wannan karan ba ni zan dinga kai ta inda take so ba. Wallahi sai 12 na dare za ta mun waya, na baro gidana na zo na siyo mata pizza ko shawarma. Ta tara 'yan mata irin ta 'ya'yan manya a gida suna ta ihu kamar ba dare ba." Umar dai yana jin sa, kawai bai san me zai ce masa ba ne. Amma duk abin da yake faɗa baya tunanin ko babanta zai yi masa shi balle ita. Direban ya ce, "Abokina, ga ta nan ta fito. Hajiya Narma kenan, shugaban masu shiga banza a Najeriya." Umar ya daga kai yana kallon inda yake kallo. Narma ya hango cikin atamfa fitted gown ta atamfa. Ta kama ta sosai, da kyar take motsawa. Mayafi ne siriri ta yafa shi a kafaɗa. Hannun riga gaba ɗaya da net aka yi shi. Hakan ya bayyanar da farin damtsan hannunta. Hatta pink colour ɗin brassiere ɗinta ana gani. Tahowa take fuska ta ɗauke da baƙin gilas, gaba ɗaya ilahirin jikinta a bayyane yake. Daga ƙugunta zuwa hips ɗinta an kama shi ɗam, a kuma cike sosai. Duk inda ka kai ga kushe sai ka yabi suran Narma, dan Narma akwai sura masha Allah, shi ya saka take ɗaukar hankalin maza nan take. Umar gani yawan da suke tsaye ya ƙarasa da sauri ya karɓi trolley bag ɗinta, ya saka a bayan mota. Sannan ya buɗe mata bayan motar ta shiga. Umar ya bawa key ɗin motar ya ce, "Allah ya fishe ka lafiya mutumina. Ni daga nan zan wuce." Umar ya kalle shi ya ce, "Na gode. Amma ka zo mu je gidan tare, ban gano kwatancen ba." "To mu je." Ya faɗa yana buɗe mota ya shiga, shi kuma ya shiga gaba. Direban ya kalle ta ya ce, "Hajiya, barka da zuwa." Dan waya take yi ta ce, "Barka." Bata sake magana ba, shi ma bai sake ba, ya kunna mota saka ba cikin airport ɗin. Tafiya suke yi babu wanda yake magana a cikin su. Kamshin turarenta ya gama mamaye mota gaba ɗaya. Wai Umar ce ta yi ƙara, ya duba ya ga Didi ce, ya ɗauka yana cewa, "Na fito, zan dawo anjima." Abin da ya ce kenan ya cire wayar daga kunnensa. Hakan ya saka ta ɗago kai tana kallon inda Umar ɗin yake. "Kai, me ma sunanka?" Direba ya ce, "Yahaya Hajiya." "Waye wannan muna tafiya yana amsa min waya?" Yahaya ya ce, "Baƙo ne Hajiya, bai san dokokinki ba. Ka sanar da shi." Ta faɗa tana ci gaba da danna wayarta. Umar bai ma kalle shi ba, ya ci gaba da danna waya. A haka suka isa katafaren gidan da yake cikin Nasarawa GRA. Mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka shiga. Yahaya ya fito da sauri ya buɗe mata ƙofa. Ta fito, ya ɗauki jaka ya bi bayanta a guje. Umar ya bi shi da kallon mamaki, dan shi bai ga abu ɗaya da zai iya yi mata ba. Daga buɗe ƙofar da ɗaukar jakar. Ina nan tsaye Yahaya ya dawo ya kalle shi ya ce, "Abokina, wannan matar ba ta da kunya, na faɗa maka. Gwara ka ja girman ka. In ba haka ba za ta iya maka abin da ba zai maka daɗi ba. Ba a waya a mota in tana ciki, ka kiyaye." Umar ya girgiza kai ya ce, "Wai abin da kake yi mata ni ma shi zan yi? Fiye ma da haka. Ba a haifi yarinyar da zan yi wa wannan abin ba." Yahaya ya dariya ya ce, "Tunda aka karɓa aiki da Hajiya Narma, sai ka yi haƙuri kawai. Da abin da kake faɗa yanzu a baki ne, amma za ka tabbatar da magana ta gaskiya ce." Kallon idon Yahaya ya ce, "Na yi maka kama da wanda yake wasa?" Kwarjini yawa Yahaya sosai, sai ya girgiza kai ya ce, "A'a, amma ina baka shawara." Umar ya ɗauke kai suka yi sallama da Yahaya ya tafi. Famfo ya gani daga can gefen compound ɗin, kuma yana da buƙatar yin sallah. Ya ƙarasa ya yi alwala. Ya juya yana kallon gidan. A nan ya ga wani ƙaramin masallaci da mai gadi ya buɗe musu ƙofa a ciki. Umar ya nufi wajen kai tsaye da niyyar yin sallah. Narma ce ta fito, ta canza shiga zuwa riga mai jikin roba, ta kama ta. Sannan daga saman wuyan a buɗe yake, ana iya hango saman ƙirjinta. Narma ta ce, "Kai!" Bai ko kalle ta ba, balle ya saka ran da shi take. Ta sake cewa, "Da kai nake." Nan ma Umar bai kalle ta ba, sai ma ci gaba da tafiya da yi. Mai gadin da yake zaune a cikin masallacin ya taso da sauri ya tari Umar ya ce, "Abokina, magana Hajiya take maka." Umar ya kalle shi ya ce, "Magana?" "Eh, ga ta can tana magana." Ba da ni take ba. Muryar Narma ya ji a bayansa tana cewa, "Waye kai ina maka magana ba za ka amsa ba?" Nan ma bai motsa ba balle ya kalle ta. Shan gaban sa tana kallon sa daga sama har ƙasa ta ce, "Ba kai ne Tiger ba?"
Kana ji ina yi maka magana za ka yi min banza? Waye kai?" Ganin yayi shiru bai amsa ba, ya ta zuba mata ido, har hakan ya saka ta janye idanunta ta ce, "Caja za ka je ka siyo min yanzun nan. Ka bar shiga masallacin ka je ka siyo min." Tashin hankali. Haka za a yi da yarinyar nan? Ni za ta tsayar ta ce za ta aika? Ni take yi wa tsawa? Lalle kafin na gama aiki da ita sai dai a kai gawar ta Abuja. Abin da yake ayyanawa kenan yana ƙare mata kallo cikin ɓacin rai da ya bayyana akan fuskarsa. Ta buɗe baki za ta yi magana ya ce, "In kika sake min magana sai na yi bal da ke a wajen nan. Sa'an ki ne ni ko yaron ki ne ni? Ba ni waje." Ya faɗa da tsawa, idanunsa na waje yana kallanta. Narma bata san ta daga tsalle ta koma gefe ba. Sai sautin tsakinsa ta ji ya shiga masallacin yana ayyana dole ma ya kira baban yarinyar nan. Ba zai juri wannan shirman nata ba. Ko ya ajiye aikin da ya karɓa ko a waye gari ya yi mata illa. Narma sunan tsaye ta yi ta bi shi da kallo cikin faɗuwar gaba. Ba taɓa yi mata tsawa ba sai yau. Tsawar ta ratsa ta sosai, shi ya saka bata san ta koma gefe ba. Sai da ta dawo hankalinta ta kalli ma'aikatan gidan. Daga kowa kallon ta yake yi. Rai a ɓace ta wuce cikin gidan a guje. Tana shiga babban falon gidan ta ɗauki wayan hannunta na rawa ta kira mahaifinta. Yana ɗauka kafin yi magana ta ce, "Dad, waye wannan ka haɗa ni da shi? Tsawa fa yake yi min. Ina yi masa magana ya yi min banza. Kuma tun a airport ko sanda da zuwa bai yi min ba. Kamar ma bai san ya ɗauko ni a mota ba. Gaskiya Dad, ba zan jure zama da wannan mutumin ba, na gaji." Sanata da yake sauraron ta sai da ta gama ya ce, "Ƙyale ni da shi, zan kira shi yanzu a waya. Kin sauka lafiya?" Da shagwaɓa ta ce, "Lafiya lau, Dad. Caja na ce ya siyo min, na battawa a gida. Kakan da ya min tsawa kamar ni ce mai aiki a ƙasansa. Babban abin ɓacin ran a gaban mates ɗin gidan nan. Gaskiya Dad, I can't tolerate this kind of nonsense." Dad ya ce, "Don't worry, my dear. Zan kira shi yanzu. Sannan Dad, ka ce ya zo ya bani haƙuri." Sanata ya murmushi ya ce, "Jira ni ina zuwa." Kashe wayar ta nemi waje ta zauna tana lissafa kalar wulakancin da za ta yi masa. Umar tun yana sallah yake jin kiran waya na shigowa wayarsa. Bai katse sallar ba sai da ya idar sannan ya duba wayar. Ganin mai kiran sai ya ƙaramin tsaki ya taso ya fito daga masallacin. Car park ya karasa, daga gefe akwai madaidaiciyar gazebo ta shan iska da kujeru a ciki. Nan ya shiga ya zauna, yana zama wayarsa ta ɗauki ƙara, ya ɗauka ya saka a kunne. Daga can ɓangaren sanata ya ce, "Tiger." Umar ya amsa suka gaisa kafin ya ce, "Tiger, Narma ta kira ni ta ce ka yi mata tsawa dan ta ce a siyo mata caja." Umar ya ce, "Ba dan aikenta ba ne ni. Haka zalika ni ba yaranta ba ne. Saboda kai na karɓa aikin nan. Kai ta wajen da take so shine abin da kace zan yi, amma ba wai dan ta saka ni a gaba tana yi min ihu ba. In aka za a tafi gaskiya zan ajiye aikin nan sai a samu wani, ni ba zan jure ba." Sanata ya ce, "Bata san waye kai ba ne shi yasa, amma zan mata magana. Za a sami mai mata aike da siyo mata abin da take so. Kai dai kai nake so ka dinga kai ta inda za ta je." Umar ya ce, "Ba zan dinga zama a nan ba gaskiya. Zan dinga tafiya, in za ta fita sai ta sanar da ni na zo na kai ta." Sanatu ya ce, "Dama ni abin da nake so shine ka kai ta ka kula da lamarinta a duk inda take." Umar ya shiru, sanata ya ce, "Ina zuwa," ya faɗa yana yanke wayar. Umar yana nan zaune bai san me ya faru ba, sai ga yaya wanda suka rabu ya dawo ya shiga gidan. Ba jimawa ya dawo ya hau mota ya fita. Taɓe baki yayi, don a kaf duniya bai ga macen da za ta aike shi ba in ba Dida ba. Tsabar reni shi za ta dinga yi wa tsawa? Ta ɗauka shi yaron ta ne? Bai jima sosai a zaune a wajen ba. Kawai ya tashi bayan ya bawa Yahaya key ɗin motar da ya bashi ya fita daga gidan. A can Abuja kuwa, Dadi yana yanke wayar. Mom ta kalle shi a fusace ta ce, "Ni fa tun asali ban so ka haɗa rikakken ɗan daba da ‘yata ba. Ta yaya za a ce kaf jami'an tsaron da suke Kano ka rasa wanda za ka haɗa ta da shi sai ɗan daba? Waye shi da zai mata tsawa har yake ganin ya fi ƙarfin ta aike shi? Ba a ƙarƙashin kai yake ba?" Nabil da yake zaune shi ma rai a ɓace ce, "Abin da zan ce kenan Mom. Ta yaya zai mata tsawa har kuma Dadi biye masa? Ka ce wai in za ta yi aike ta aiki Yaya. Kenan shi ya fi ƙarfin ta aike shi ko me? Gaskiya Dad, wannan ba wanda za ta zauna da shi ba ne. Ina bayan Mom, ka sallame shi kawai, a tura mata wani ya dinga kai ta duk inda take so. Wani ƙazami da shi har yana da bakin da zai ce wai ba za ta aike shi ba, waye shi?" Mom ta kuma ɗorawa da cewa ba kowa ba ne face ɗan iskan gari na banza da wofi. Matsayin numfashinsu ma ba ɗaya ba ne. Amma diya ya saka tana shaƙar gurɓataccen numfashinsa a mota ɗaya. Tsakaninta da shi shine mahaifinta ya biya shi ya tayar da hayaniya a wajen zaɓe da sauransu. Amma matsayin ya haɗa mota ɗaya da Narma, samsam bai tashi ba. Dadi ya murmushi yana kallon sa ya ce, "Na fi ku zanen kusancin da ya samu da Narma saboda ba shi da wannan matsayin, kuma ba zai taɓa samun sa ba har abada. Tsakanin Narma da shi kamar tazara sama da ƙasa ne. Turaren da Narma take sakawa sai ya siyi dangin sa kaf, balle kuma agogon da take ɗaurawa a hannunta. Ban haɗa shi da Narma don ya yi wa Narma wani abin ba. Na haɗa ta da shi ne na ɗan lokaci saboda lafiyarta da zamanta lafiya a Kano. Ke kin san wancan lokacin abin da ya faru da ita. Tare musu hanya akai ana ƙoƙarin sace ta.
In ba dan Allah ya tsare ba, da yanzu wataƙila ba ta gidan nan. Shi kuwa kaf Kano an san shi. In baka san shi ba, ka san sunan shi. Ana faɗa sunansa shi kenan, duk iskancin da kake ji da shi ka ajiye. Saboda haka kawai na bashi Narma ya dinga kai ta duk inda za ta je. In ba dan haka ba, haɗa ido ma bai kai matsayin da Narma za ta yi da shi ba. Nabil ya ce, "Amma da akwai police a Kano da zaka ɗauka a haɗa ta da su, ta je duk inda take so. Suna da bindiga, shi ko ba shi da ita. Sun san aikinsu, shi ko me ya sani? Banda wasa da wuƙa." Gaskiya da ban ji daɗi ba. Wani ƙazami ba gidaje da shi. Har yana da zarar da kana yi masa magana yana cewa wai zai ajiye aiki saboda baya son raini. Just imagine. Wani banza shashasha talaka ne yake faɗa wa 'yar sanata haka. Dadi ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kar ka damu Nabil, na san abin da nake yi. Kar ka samu damuwa. Wani lokacin yawo da irin su Tiger ya fi amfani akan yawo da police. Na san abin da nake yi fa. Kar ka samu damuwa." Mom da ya kawar da kai ta yi zuciya ta cike da haushin wannan hukunci na sanata. Gashi wani banza talaka yana wulaƙanta mata yarinya. Wayar mace ta sake zuwa, ya ɗauka ya saka a sifika, muryarta ta karaɗe falon. Ta ce, "Dad, zan fita da daddare amma an sanar da ni ya fita. Dad, ni na fara gajiya da halinsa. Ko awa 24 ba ba ya fara bani ciwon kai. Gaskiya ba zan iya ba." Dad ya ce, "Wani lokaci yake son ki fita?" "Karfe 8." "Alright. Bari zan sanar da shi. Zan turo miki nambar shi, in kina son fita ko yaushe ne zaki iya kiransa." Narma ta ce, "Dad, shi din waye da zaka bashi namba ta?" Dad ya ce, "Karki damu." Abin da ya ce ki ne yanke wayar yana kallon irin kallon da su mom suke yi masa. Amma bai kula su ba, don shi kaɗai ya san amfanin Tiger. Su ba za su gane abin da yake nufi ba shi yasa. Shi ko Umar ko da ya bar gidan, ana fefe koma unguwarsu, ya sauka a bakin layi ya shiga cikin a kafa. Babu wanda yake yi wa magana kamar yadda babu mai yi masa magana. Tafiya kawai yake yi cikin takun isa da kasaita da kuma zallar izza. "Umaru, wucewa za ka yi? To na gode." Kallon inda aka yi magana yayi, ya ga Hajiya da hijabi za ta shiga gidanta. Da alama dawowar ta kenan daga wani waje. Zai magana ta ce, "In ba za ka shigo mu gaisa ba, na gode," ta faɗa tana shiga cikin gidan. Shi fa wallahi baya son shiga gidan mutane. Ga Hajji yana ganin kirkinta da mutuncinta, amma shi gaba ɗaya baya son shiga gidan. Ƙaramin tsaki ya shiga gidan fuskar sa daure, ya sallama a car park ɗin gidan. Nela da ta ji sallama ta amsa, tana juyowa idan ta ya faɗa cikin nasa. Bata san ta saki T-flex ɗin da yake hannunta ba, sai sautin fashewar kwalba ta ji. Ido ta wara waje tana kallon sa, shi kuma kallon sakan 5 ya mata ya ɗauke kai. Ya juyo muryar Hajja tana cewa, "Umaru, shigo mana." Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kowa gobe da Allah inda zan kamo kashi na 9. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara zagaye na biyu. Ku taya marubuciyar da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.